Abuja dai, kamar yadda jama'a suka sani, babban gari ne kuma cibiya ne na gwamnati. Akwai jama'a da yawa, akwai ababen hawa da yawa, kuma akwai hanyoyi kuma masu kyau a cikin nan Abuja. A kuma akwai abubuwan da mutane kuma suke yi wanda ke kawo haɗuran. Na farko, yawan gudu a cikin gari. Sannan akwai aron hannu, hanyoyin da ba nasu ba suka ga motoci suna ɗauka suna bi. Akwai yin amfani da waya a lokacin tuƙi. To, wa'annan mutane muna kiransu mutane wanda suke da rauni akan hanyoyi. Na farko, masu tafiya a ƙasa, wato pedestrian kenan. Na biyu, masu tafiya a mashin. Mashin kuma kaga kafa biyu ne. Sannan na biyu, akwai keke wanda ake kiranta keke NAPEP. Keke NAPEP din kuma ita ma kafan da uku, ba mota ba, ba mashin ba. Kuma idan an lura a cikin na FCT akwai gadoji da ake kira pedestrian bridge, gadojin tsallaka titi. Kuma wannan gadojin an sanya su ne a wuraren da an gane cewa akwai motoci masu yawa, kuma gudun da ake a wannan wurare ba zai yiwu ba a ce mutum wanda ke da tafiya da kafa ya je yana hayaniya a cikin motoci. To amma mafi yawancin lokatai muna samun masu tafiya a kasa wanda ba sa bi wannan gadojin, kuma a dalilin haka muna samun yawan haɗura sosai a nan cikin Abuja. Kuma bugu da ƙari akan wannan, a nan Abuja gaskiya yawanci wanda suke tafiya a kafa, idan mota ya buge su, ba da yawa ba ne suke iya rayuwa saboda yawan